Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Usman Muhammad Tahir, wanda ake kira Mai Dubun Isa. A kwanakin baya da suka gabata na yi bidiyo wanda nake bayani akan wato ainihin a shehin malami Shehu Tijjani Yan Mota da kuma Shehu Ibrahim Inyass, wanda hakan ya jawo mabiya suka ji basu ji daɗi ba. To mun janye wannan magana ta kama suna da kuma nuna hoto, kuma nan gaba duk wanda abin ya ɓata muna ba shi haƙuri akan ba manufanmu kenan da mu ɓata wa al'umma ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sunana Muhammad Albakari Mika'il, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin ɗariƙar Tijjaniya wanda muka yi ƙorafi akan Usman Mai Dubun Isa a kotu sakamakon wasu jawabai da ya yi akan Shehu Tijjani Zangon Bare Bari da kuma Shekul Islam Sheikh Ibrahim Inyas rahimahullah, wa'inda jawaban suka ƙunshi cin zarafi da cin mutunci da reni. Wato wannan sai muka gan shi ya rufe ido, shi samu ma muka rufe ido muka kai shi kotu. Wanda to aka zo kotu yau, an kafin yau din an ta kaiwa da komowa wajen neman alfarma da neman tuba da cewa ya yi kuskure, a zo a yi sulhu. To shine muka amince daga baya a yi sulhu, kuma muka sa sharuɗan sulhu guda uku. Na farko, ya janye kalamansa na baya wanda ya na ɓatanci, sannan kuma ya ba da haƙuri ga iyalai na shehi da kuma masoya wanda abin ya ɓata musu. Na uku kuma, kada a sake samunsa da jawabai ko bayanai wanda ya shafi ɗariƙar Tijjaniya ga baki ɗaya. In yana yi, yana yi, in ba ya yi, ya je lakum dinukum waliya dini.
To ya janye ɗin?
Eh, ya yi janye, ya yi jawabi, ya janye, kuma an yi takarda, za mu koma gaban alkali domin ya yi hukuncin wannan sulhun. Wato ba kes muka kashe ba, mun rataye kes ne da sharuɗa. In ya ci gaba da biyayya sharuɗa, to kes yana nan a rataye. Idan kuma ya karya ɗaya daga cikin sharuɗa, to za a koma ruwa.
To a gurin ku yanzu misali kun gamsu da janye da yake na kun gamsu da
Mun gamsu, mun gamsu.
Misali, wai wani zai ce akwai alaƙa ta wani abu ne misali da har ta kai ga
To, kamar da na ambata ɗazu, ya rufe ido. Shehi Malam Tijjani rahimahullah shi ne wanda ya aurar da kakarsa, ya mata kayan ɗaki, kuma ta haifi babarsa, ita ma babar tasa ya aurar da ita, ko ba haka ba? Ita kuma ta haife shi, kuma ya zage shi.
Kenan shi ma ɗan gida ne kenan.
Kaga shi ma ɗan gida ne. Saboda haka kaga zagin cikin gida ne yake yi. To kaga ya rufe ido kenan. Shi sa ba mu ji nauyi ba, kuma muka rufe namu ido, muka gabatar da shi gaban shari'a don ya girbi abin da ya shuka.